To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, baya mun tsaya inda Fuzail miƙewa ya fita, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Amir ma ya wuce gidansu 11 p.m. Fuzail ya yi shirin bacci cikin kayan baccinsa masu ɗan karen tsada, silk purple. Bayan ya kwanta, wayarsa mai azabar tsada ya jawo, tare da danna lambar layin da ke wayar da ya ba Manan ta riƙe. Manan tana kwance ita ɗaya ta kasa bacci. In banda tunanin Fuzail ɗinta ba abin da take yi. A fili ta furta, ko yanzu suna ina oho. Addu'a ta shiga yi, Allah ka tsare su. Allah ka kai su gida lafiya. Wayar ce ta ɗauki ruri sai da ta bata tsoro saboda rashin sabo. Kawai ɗagawa ta yi da ke ya koya mata. Sallama ta yi a nutse. Ido ya limshe tare da yin juyi a saman makeken bed ɗinsa. ₦100 da ta taɓa ajiyewa cikin bra ta zaro za ta ba mai Nafif. Fuzail ya ƙwace. Ita ya ɗauko a cikin aljihunsa yana ƙare mata kallo. Yana magana a waya da Manan. Muryarsa Manan ta ji, da sauri ta zabura tare da miƙewa zaune. Farin ciki ya mamaye mata zuciya saboda ta yi zaton da gaske zai neme ta ba. A tsorace take da mutanen duniya. Sai ta kanta ta yi kar ya gane ta haukace a kansa. A natse ta ce, "Ina yini? Kun je gida lafiya?" "Alhamdulillah," ya furta a wani yangance kamar ba zai magana ba. Manar aranta ta ce, izza ta motsa ko kuma gajiya ce oho. Tunaninta ya katse mata, "Ya family naki? Hope su miki komai ba. Dama ai kai ne ba sa ƙauna. Tun da ka tafi kuma ai ba su da damuwa da ni. Ka yi haƙuri da abin da suka maka. Ba damuwa tun da baki ce kika man ba." Murmushi ta yi ta ce, "Yaya Amir?" "Yana nan yayi bacci, kin gan shi kusa da ni." Ina ɗan uwan naku da matarsa? Fatan dai sun karɓe ku ba matsala." Fuzail ya ce, "Ba mu da matsala. An ba mu masauki mai kyau, ɗakin mu har da tiles da komai." Manar ta ji daɗi. Ta tambaya, "Da katifa?" Ƙatuwa ma kuwa, har da ƙaton bargo, ya ba ta amsa. "Ya yi kyau. Yaushe zan zo zance to?" Manar saboda murna har da dunkulewa a saman katifarta. Ta ce, "Saturday ko Sunday." Murmushi ya yi wanda sai da ta ji sautin hakkwanyarta, sannan ya furta, "Is too far, ya yi nisa. To zaɓa da kanka." "Wednesday zan zo, kin ga yau Saturday, remain 4 days, Allah ya kai mu. Bacci zan tafi." Ce, "Allah tashe mu lafiya," cewar ta. Ya ce, "Biki missing ɗina ba?" "Missing, missing?" ta shiga tambayar kanta. Ya ce, "Ba na koya miki ba? Ko kin manta?" Tuno ma'anar ta yi ta ce, "Oh, na tuna. Ina yi mana." "To ki ce kina missing ɗina." Manar da shagwaɓa ta ce, "To wai ni kullum kullum sai na dinga faɗin abu? Ni Allah kai zaka faɗa yau. Hausawa kanku ƙato ne. Wai ba ku so namiji ya gane kuna son sa da yawa. Ni fa ba ɗan ƙasar nan ba ne, ya kamata ki sani. Halina daban, ni duk irin wannan zurfin can ciki ban san shi ba. So kike wata ta faɗa mini? Idan baki faɗa ba wata ce za ta faɗa." Manar ta fara dariya Hausar tashi. Ba shiri ta ce masa, "To bari na faɗa. Ni ma uku na faɗi maka. A radin Allah gobe jibi ba ni sake faɗi maka." Fuzail ya ce, "Ke Amir ya ce ‘yar fulla ce. Hausar ma biki iya ba. Sai ta daji." Manan aranta ta ce, "Ka ji Amir munafiki. Ina ganin sa na Allah har da faɗa Faruk ta daji nake yi. Ni ma zan dage na koyi ta birni wallahi. Na daina zama ana bari na a baya, ana mini dariya. Daga yau ta ƙarfi zan canja. Ina jin ki bacci." Manan ta ce, "Ina missing naka to. Say you love me, I love you. Love you too." Ya furta ya ce, "Kar ki bari na sake tambayar wannan. Sai na roƙa za ki faɗa." Shiru ta iya datse wayarsa. Addu'a yi tare da kwanciya bacci, ita ma haka. Rigar su Manan majalisar su Belloti ta cika makil da matasa. 'Yan Fulani suna ta shaye-shayen sigari, wasu kuma suna cin gyaɗa. Suna hira da ihu da dariya. Gaba ɗayansu sun tara uwar suma. Sun sa relaxer ta yi wani yalo-yalo. Kowanne da kalar aikinsa na iya shege. Gashi kowanne da sandarsa a hannunsa ta kiwon shanu. Belloti ne ya fito sanye cikin wata koriyar shadda. Rigar iya gwiwa. Ta ɗame shi sosai kamkam a jikinsa. Haka wandon ma sai zip aka sa masa a ƙafar wandon. Shaddar shi a dole gaye.
Gashinsa gaba ɗaya an ƙwalƙwale ko ina, an bar wata 'yar toliyar gashi a tsakiyar kansa. Sai ka ce shi ɗan. Shi a dole gayu yayi. Duk garin ba wanda ya kai Belloti wayewa da ɗaukan wanka. Yana wulwula sanda yana fito da bakinsa. Ga wani ƙaton karensa baƙi wuluk yana bin sa a baya. Belloti yana zuwa suka tafa ɗaya bayan ɗaya. Sannan ya zauna shi ma a saman wani benci ƙato. Belloti ya sa aka yanko masa rake kowanne na raina 20. Suna ta garza. Wani abokin Lawi shi ma ya zo ba ko sallama ya ce, "Yaya Belloti, wannan wankan fa haka sai ka ce Manan tana gari." Belloti yana gabzar rake ya cika bakinsa ya ce, "Ina cikin fadar rake, bari tukun." Sai da ya gama sha Lawi ya sake cewa Belloti, "Yanzu idan Manan ta samu miji a birni ta yi aure fa?" Belloti ya ce, "Alƙur'an duk uban wanda ya aurar man mata sai ya gane kuransa." Suna dariya wani yaya ya ce, "To idan mai kuɗi ne fa?" Belloti ya ce, "Sai na jira ni ma idan na yi kuɗi na kai shi ƙara kotu. Na faɗa wa alƙali ya aurar min mata ya sakar min ita, ko ɗan uban waye komai kuɗinsa wallahi sai mun yi shari'a da shi a kotu ko uban waye." Ja'e ne ya taho shi ma da wata addarsa, ga sanda yana mulmulata. Yana zuwa wajen matasan ya ce, "Wahala ta zo fa." Wahala ce ta saka riga da wando take yawo da ƙafafunta tana tafiya. "Wahala?" Matasan suka furta, sun san inda aka ce wahala ta saka riga da wando to akwai matsala. Ja'e ya ce, "Belloti, kawai ka ƙara haƙuri." Belloti ya ce, "Kai malam, lafiya?" Ja'e ya zauna a gefen Belloti ya fara tausarsa yana masa nasiha wacce ba su san dalilin wannan nasihar ba. Ja'e bai kula su ba duk kuwa da tambayoyin da suke masa ko lafiya. Kafaɗin Belloti ya sake dafa ya furta, "Shi lamarin Allah haka yake, idan abu ba rabonka ba ne to fa ba za ka samu ba, matuƙar Allah bai yi ba. Ya zama dole ka yadda da ƙaddara, Belloti." Ja'e ɗan rainin hankali sai haƙuri yake ba Belloti. Ƙarshe ce, "Ka yi haƙuri ka bar maganar neman aurenka na Manan, ka canja budurwa kawai. Jiya Baffa na matsa sai ya man istikara a kanka da Manan, to dai cikin ikon Allah ya ce yanzu ma haka wani ne a ranta ba kai ba. Kuma ka san istikarar Baffa babu ƙarya." Gaban Belloti ya yanke ya faɗi. Tsaye ya miƙe tare da furta, "Yau istikarar Baffa ta yi ƙarya. Tsafi dama yake yi, ai ba malamin Allah ba ne. Ka taɓa gani istikarar gaskiya an ga abu ƙururu? Ka faɗa wa Baffan naka ƙarya yake matsafi. Uban ma waye ya ce a duba min? Na ce a yi min duba don uwarku? Kar ma ku ɗauki wannan zance wahala da ta saka riga da wando. Wannan ita ta jiyo, idan ta ga dama wahalar ta saka wando jeans ma. Ni ba ruwana. Kuma wallahi kowaye sai mun yi rikici da shi akan Manan. Amma yanzu ba zan zauna jiran ta ba. Na gano wata cika a kasuwa ranar Juma'a. Ina son farkon watan sabuwar shekara, Januwari ake cewa ko? To a watan kuna ganin ku kira ni da masoyi. Sai watan zan fara soyayya. Ƙarshen shekara a ɗaura min aure. Na samu wacce zan dinga ƙanƙamewa cikin dare kafin na yi kuɗi na dada Manal wajena." Dariya suka dinga yi, Lawi ya ce, "To Belloti, yanzu fa me zai hana ka bi Manal can birni? Ina fama da cikina, da ƙyar nake iya ci da kaina. Ina ni ina birni? Ai yanzu budurwa ta fi ƙarfi na. Ka san mu sai dole muke cin tuwo a ƙauyen nan. Da ƙyar nake samun kuɗin shayi ma. Bari har na riƙe wata. Auren gata idan an maka sai dai fa a tukunyar cikin gida. Ku yi ta cin tuwo. Matar tare da zan dinga ba tuwo ta lalace. Ni da nake so ma nan gaba na bar shanun nan na koma birni. Idan na yi kuɗi yara na kullum su sha miyar dage-dage da mai. Amma nan ƙauye sai dai a cika musu ciki da tuwo. Cikin yara duk ya kumbura. Kaga yara malam ciki kamar tulu. Ga jarabar shan madarar shanu. Cutar da shanu suke yi wallahi ita ce take kama yaran Fulani. Saboda direct muke shan madara ba tare da an dafa ta ba. Ni nan da ɗan wani lokaci wallahi fecewa zan yi in tafi neman arziki birni." Tafi da dariya suke yi wa Belloti. Belloti ya ce, "Sai birni nan gaba, cikin Kano zan tafi ma gaba ɗaya. Na huta da gulmar mutanen ƙauye ga jahilci. Kai Lawi, kana da 'yan uwa ma a birni, ga Maryam nan 'yar birni. Da ma ita ka so." Lawi ya ce, "Tab, wannan tafi ƙarfi na. Shan jini na za ta yi lashe moni ce. Ni inda zuciyata ta mutu ai mai kuɗi nake nema. 'Yar birni bazawara ko 'yar shekara 70 ce. Matuƙar za ta ɗauki nauyina.
To ta zo ga Lawi a furi. Ba zan mata kishiya ba. Kana wannan dajin uban wa zai ganka? Allah Lawi ka auri Ade ya fi maka. Yarinya tana son ka, cewar Ja'i. Lawi ya ɗauke kai gefe ya ce, Adan banza ta min yarinya. Me za ta min in ban da hauka? Ni fa dukkan mace matuƙar jahila ce ba ni ba ita. Sai wacce kuma ta yi hankali daga shekara 27 zuwa sama. Irin su nake so, wacce ba ta da kunya wajen soyayya. Ina shiga gidan za ta min zigidir ta kwalkwale min jikina da soso da sabulu. Wacce ta girme ni mai iya soyayya, mai tsafta. Amma wannan matan namu wasu daga-jaga da su zaka gansu. Kana aura ka shiga uku wallahi. Kai da ganin mace sai dai a lahira idan ka samu na aljanna. Ina yaro, ni ba zan cuci kaina ba. Duk irin su Belloti 'yan matasan yara, wanda gaba ɗayansu ba za su wuce 25 years ba. Suna yawan zuwa birni, duk wajen hutu suna zuwa. Takanas suke haɗa 'yan kuɗaɗen su su shiga birni wajen shaƙatawa. A wasu state ɗin zuwa suke yi a dole wayayyu. Idan za su tafi ko sanda ba sa ɗauka. Sannan shaddodi suke ɗinkawa masu kyau, su yi gayu sosai. Saboda yaɗuwar wayar hannu da kallon fina-finai duk ya jawo har ƙauye yanzu sai ka ga wasu da yawa sun ɗan waye. Wasu ma ba za ka ce a ƙauye suke ba, don masu Belloti a riga suke sosai. Amma in dai za a fito to fa ɗinki mai tsada ake yi a birni kuma. Shi yasa a garin ake musu kallon 'yan iska wayayyu, su ne shegun gari. Idan baka zuwa majalisar su Belloti to baka haɗu ba. Su Belloti suna ganin 'yan birni, saboda haka suka ƙulla aniyar dole sai sun bar riga nan gaba. Shi yasa ba su da aiki sai zancen kuɗi da matan aure. Iyalansu sun yi sun yi su yi aure, amma sun ƙi. Shi kanshi Belloti da Manal tana da kyau ne, amma ya san ya fi ƙarfinta a ƙauye. Yahaya ya ce, kai Belloti, ka ce ba don Manal tana da kyau ba ka fi ƙarfinta ma. Belloti ya ce, faɗi ka ƙara, yanzu ma sai ta zo na ga yadda ta koma. Amma har yanzu ni na san na fi ƙarfin Manal, na fi ta wayewa. Yarinyar tana da kyau ne kawai, zan rufa mata asiri. Dariya suke yi sannan suka fara alwala, saboda magariba da ta gabato ba sa wasa da sallah su kam. Matasan da ɗan ilimin su ba irin matan garin ba da suka sa tallan fura a ransu ba. Washe gari da safe Manal ita ce ta gyara gidan, tare da tafasa ruwan zafi da Lipton da komai. Ta ibi nata ta bar wa Sajiya nasu. Farida suka fito dama ba su da kuɗin break. Tunda sun samu Manal har shuga ta saka. Haka suka ɗeba za su sha. Ga su Alhaƙatu za su tafi makaranta. Ba su da ko kuɗin break. Manal ta ba su kowa ₦100 cikin yaran ta ce gashi nan kuɗin break. Idan na ce zan siya muku biredi to ba za ku samu na break ba. Tunda kun kurɓi ɗan ruwan zafin ga na break. Ga na break. Kowa ₦100 ku ci wani abu. Su Falaki sai murna da godiya. Hajiya ta galla musu harara tare da furta, ku ba ta kuɗinta, ai mu ma ba mu rasa ba. Da gudu yaran suka fice sai makaranta. Manal ta share su ta ci gaba da sabgarta. Fizal tunani yake ta faman yi ta wace hanya zai fitar da Manal daga talauci ya rage mata wahala kaɗan ta yadda ba za ta gane ba kuma ba za ta tsargu ba. Amir ya kira a waya da Turanci ya ce ka zo ina son ganin ka. Ba a ɗauki lokaci ba Amir ya zo fat ɗin Fuzai. Fuzal ya ce akan yarinyar nan ne ya kamata na rage mata talaucin nan. Na san yanzu tana can tana wahala, ta ya za ta dinga samun wani kuɗin ba tare da ta gane ba. Kuma yadda ba za ta ji komai a ranta ba. Amir ya ce wallahi ni ma na yi wannan tunanin, amma abin da za a yi ni a ganina ƙawa za ka yi mata wacce ba za ta gane ba. Kaga ƙawar sai ta dinga zuwa wajen Manal, ta nan za a taimaka mata kawai. Fuzail ya ce to wa za a saka? Ba za mu haɗa sabga da 'yan gidan nan ba, ka san gulmar masu aikin nan sai su fallasa abu ya kwaɓe. Akwai friend ɗita Shukura tana aiki a hospital. Su ma dai su Shukura ba kuɗi ne da su ba amma tana aiki. Sannan suna da rufin asiri. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shirin.